Masu faɗa da cikawa ba mai, masu kunu ku riƙe tsamiya.
Masu faɗa da cikawa ba mai, masu kunu ku riƙe tsamiya. Masu faɗa da cikawa ba mai, masu kunu ku riƙe tsamiya.
Jama'a, salamu alaikum. Zan kasance tare da ku domin kamo kaɗan daga cikin ayyukan alkhairi da mai girma sanata mai wakiltar al'ummar Yobe ta Kudu a zauren Majalisar Dattijai ta ƙasa, wato Sanata Ibrahim Muhammad Bomai. Sunana Abbas Baba.
Ranar zaɓe na tahe, in zaɓe za ku yi, to jama'a ku yi zaɓen adali.
Haka ka faɗi, kowa ya shaida shatan zamani.
Ku yi zaɓen adali, domin shi ne mai tausan ƙasa, mai bautawa ƙasa, mai bautawa 'yan ƙasa. Domin shi ne mai tausan gida, mai bautawa gida, mai bauta.
Idan muka ɗauki ɓangaren ilimi, kowa ya riga sani ilimi shine ginshiƙin rayuwar ɗan adam. Wasu 'yan siyasa sukan yi watsi da shi, amma shi Sanata Ibrahim Muhammad Bomai ya baiwa harkar ilimi muhimmanci da gaske. Ya gina ajujuwa da yawa a cikin wasu makarantu da suke yankinsa da yake wakilta, kuma dukkanin waɗannan ajujuwa da igina ya saka musu kujerunsu na zama masu inganci domin inganta ilimin al'ummarsa. Haka ɓangaren samar da ruwan sha, Sanata Ibrahim Muhammad Bomai ya yi ƙoƙari don ya ga kawo ƙarshen matsalar ruwan sha a yankinsa da yake wakilta. Ya samar da solar borehole mai amfani da hasken rana da yawa a wasu gurare da suke fama da matsalar ruwan sha. Kuma ya samar da katafaren tashar samar da ruwan sha, duk dai don kawo ƙarshen matsalar ruwan sha a yankinsa da yake wakilta. Sanata Ibrahim Muhammad Bomai ya gina katafaren wurin koyon sana'o'i iri daban-daban domin inganta rayuwar al'ummarsa. Kuma ya saka solar street light a wasu lungu da saƙo a yankinsa da yake wakilta. Sanata Ibrahim Muhammad Bomai ya samar da hanyoyi da yawa da yi musu kwalbatoci masu inganci domin inganta harkar sufuri a yankinsa da yake wakilta da ma jihar Yobe gabaki ɗaya. Kuma ya raba wa al'ummarsa kayan abinci iri daban-daban domin inganta rayuwar al'ummarsa. Sanata Ibrahim Muhammad Bomai ya gina katafaren ɗakin kwamfuta da saka kwamfutoci a ciki na zamani domin inganta ilimin zamanin al'ummarsa. Sanata Ibrahim Muhammad Bomai ya haɗa wa wasu yankunansa na karkara da wutar lantarki da saka musu taransifomomi masu ƙarfin haske su ma don inganta rayuwarsu. Sanata Ibrahim Muhammad Bomai ya gina asibitoci da saka musu kayayyaki a cikin asibitin na zamani don inganta lafiyar al'ummarsa. Kuma ga yawan tallafawa al'ummarsa da kuɗi masu neman buƙata ta musamman. Haka ɓangaren samar da aikin yi ko kuma dogaro da kai. Sanata Ibrahim Muhammad Bomai ya yi ƙoƙari don ya ga al'ummarsa sun dogara da kansu. Ya ɗauki nauyin ɗaruruwan al'ummarsa, an koya musu sana'o'i iri daban-daban da ba su tallafi kyauta domin kowa idan ya koma gida ya dogara da kansa. Sanata Ibrahim Muhammad Bomai ya raba wa al'ummarsa motoci da keke napen da dai sauransu, duk dai don al'ummarsa su dogara da kansu. Sanata Ibrahim Ahmad Bomai ga yawan kawo al'ummarsa ziyara akai-akai domin gaisawa da su, domin sauraron su da jin matsalolinsu don magance su. A saboda haka ne ma Sanata Ibrahim Muhammad Bomai wasu ƙungiyoyi suka ba shi lambar yabo domin ƙarfafa masa gwiwa da irin wannan namijin ƙoƙari da yake yi wa al'ummarsa. Wannan kaɗan ne daga cikin ayyukan alkhairi da mai girma sanata mai wakiltar al'ummar Yobe ta Kudu a zauren Majalisar Dattijai ta ƙasa, wato Sanata Ibrahim Muhammad Bomai.
Masu faɗa da cikawa ba mai, masu kunu ku riƙe tsamiya.
Masu faɗa da cikawa ba mai, masu kunu ku riƙe tsamiya. Masu faɗa da cikawa ba mai, masu kunu ku riƙe tsamiya.
Ya sarki samadin makaginmu mai ɗari da zuha.
Sai ba mai.
An yi rawa da gudu mutanenmu wannan sai da ƙafa.
Sai ba mai.
Na kai shadda ta gurin tela da na canza tuha. Ni na gode buwaye sarkinmu mai kowa da nihin komai.
Masu faɗa da cikawa ba mai, masu kunu ku riƙe tsamiya.
Ya sarki ka da tsira ga masu farar aniya.
Sai ba mai.
Manzo na miji wajen Khadija masu farar tahiya.
Sai ba mai.
Kowa ya gina gidan kansa kauya huta. Manzo za na riƙe uban zuba mai zama da shiri laulamai.
Masu faɗa da cikawa ba mai, masu kunu ku riƙe tsamiya.
Kahin mai nisa mutanen mu